Nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta amincewa dakarun ƙasashen Mali da Burkina Faso da su shiga ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A ci gaba da ƙarfafa matakan da ƙungiyoyin jihadi da suka addabi, wato a ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da ƙungiyoyin jihadi waɗanda suka addabi yankin na Sahel. A wani taron tattaunawa, ƙasashen na Mali da Burkina Faso sun kuma jaddada ƙudurinsu na kaiwa Nijar ɗin ɗauki idan har aka ɗauki matakin kai musu yaƙi sakamakon juyin mulkin soji. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ƙarshen wata tattaunawar da ta haɗa ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare da takwarorinsa na Mali Abdoulaye Diop da ta Burkina Faso Olivia Rouamba a albarkacin ziyarar wuni ɗaya da suka gudanar a birnin Yamai, ƙasashen uku sun ƙara jaddada aniyar ƙarfafa matakan haɗin gwiwa a fannin tsaro, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ƙarshen taro wacce sakataren harkokin wajen Nijar Umaru Ibrahim Sidi ya gabatar.
Sur le plan sécuritaire, les trois ministres ont évoqué les menaces terroristes.
Ya ce a fannin tsaro, ministocin uku sun taɓo matsalolin ta'addanci da na masu yada aƙidar tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel da Afirka ta Yamma, musamman a ƙasashen nan uku makwabtan juna. Sun jaddada aniyar haɗa ƙarfi don murƙushe waɗannan masifu da ake fuskanta shekara da shekaru a wannan yanki, wanda kuma ke tarnaƙi ga ayyukan ci gaban al'umma. Sun kuma nanata buƙatar ƙarfafa tsarin musayar bayanai da ayyukan sintiri na haɗin gwiwa don fatattakar ƙungiyoyin ta'addanci. Haka kuma ƙasashen nan uku sun amince su baiwa juna ɗaukin soja a duk lokacin da aka fuskanci wani farmaki daga waje ko wani harin ta'addanci.
Ils ont décidé de mettre en place un cadre de concertation.
Domin cimma nasara a yunkurin da aka sa gaba, waɗannan ƙasashe sun yanke shawarar kafa wata cibiyar tuntuɓar juna wacce a ƙarƙashinta za su tafiyar da ayyukan haɗin gwiwa a ƙoƙarin magance dukkan ƙalubalen da ka iya tasowa. Haka kuma a cewar su, ƙofa na buɗe ga dukkan wata ƙasar da ke fatan shiga wannan tafiya ta neman zaman lafiya, tsaro, harkokin kuɗaɗe da tattalin arziki. Sabili kenan suka ƙudiri aniyar kafa wata sakatariyar haɗin gwiwa, a cewar wannan sanarwa.
Ils ont salué la signature par le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Taron ministocin ya yaba da wasu dokoki biyu da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu a jiya Alhamis, waɗanda ke baiwa sojojin Mali da na Burkina Faso izinin tsallaka iyakar Nijar a duk lokacin da aka fuskanci wata barazanar tsaro.
D'intervenir en territoire nigérien en cas d'agression.
Dama dai masana sun sha gargaɗin gwamnatocin ƙasashen Sahel akan maganar haɗin kai don tunkarar ƙalubalen da ya addabi wannan yanki yau shekaru aƙalla 10. Dr. Seidik Abba mai sharhi ne akan lamuran tsaro.
Gama gwiwa wannan shi lalle zai sa a ci nasara. In dai ƙasashen suka gama kansu, harkar Sahel kin nan sai 'yan Sahel suka iya magani shi.
Tsamin dangantakar da aka fuskanta a tsakanin Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso sakamakon juyin mulkin da soja suka yi a waɗannan ƙasashe biyu ya haifar da zaman marina a tsakanin su. Haka kuma sabon yanayin siyasar da yankin ya tsinci kansa ya ruguza ƙungiyar G5 Sahel, wacce ainihi ta ƙudurtawa kanta yaƙi da 'yan ta'adda a ilahirin ƙasashe biyar mambobinta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.